Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Sauyin Rayuwa wanda Salma Mas'ud na Dabo ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda can ƙasan maƙoshi Sultan ya ce, "Ki fito." Tsare shi da ido Nihal tai tana cewa, "Ina ne nan, me ya kawo ni nan? Na yi dare fa, dare fa yayi, to a nan ne muka tsaya yanzu ko za mu ci gaba? Saboda daren ne ya sa na ce ki fito." Shiru Nihal ta yi har sai da Sultan ya riƙo hannunta suka fito a tare. Har suka ƙarasa reception ɗin, hannun Sultan na maƙale da na Nihal. Da kallo Nihal ke bin hotel ɗin. ATM card Sultan ya ba da aka ciro kuɗi, sannan aka ba shi key ɗin ɗakin da za su sauka. Har a lokacin Nihal na raba idanuwa har suka iso bakin lift. Sultan idan na ya buɗe, maƙalewa Nihal ce tana bin lifta ɗin da kallo tana kallon Sultan. Daidai saitin kunnenta Sultan ya ce, "'Yar ƙauye kawai, ba cinye ki za a yi ba." Haɗe rai Nihal ta yi tare da watsawa Sultan kallon da ya fi kama da harara, ta fisge hannunta. Ta shige lift ɗin haɗa hannuwanta ta yi a ƙirji. Ta ja gefe ta tsaya. Shigowa Sultan ya yi yana kallon ta ƙasan ido tare da danna lifta ɗin ya rufe har suka isa. Nihal na gefe. Duk cikin ɗari-ɗari take. Lift na buɗewa Nihal ta fice da sauri tana tun kafin Sultan ya ce mata fita. Murmushi Sultan ya yi tare da biyo bayan Nihal. Tafiya kaɗan suka yi suka ƙaraso ɗakin su. Key Sultan ya sa ya buɗe, sai da ya kunna light a ɗakin sannan Nihal ta shiga tana bin ɗakin da kallo. Ciki da falo ne, tsaye Nihal ta yi tana bin ko'ina da kallo. Saman kujera ya rage, har Sultan ya cire suit ɗin shi ya aje saman kujera, ya rage daga shi sai sheet. Harkokinsa ya shiga yi har a lokacin Nihal na tsaye. Jewar da zai yi suka haɗa ido da Nihal, hannun shi ɗaya ya zube a cikin aljihu, ɗaya kuma cup ɗin kofi. Kawai da kai Sultan ya yi tare da cewa, "Tsayuwa za ki ci gaba da yi ne?" Ya yi zancen yana kunna TV. Shiru Nihal ta yi tare da zama saman kujera ta takure waje ɗaya. Kallon ƙasan ido Sultan yake mata sannan ya ce, "Idan kina buƙatar wani abu, ki shiga ɗaki ki shirya kanki ki kwanta." Kamar jira Nihal take ta shiga ɗaki da sauri Sultan ya bayanta da kallo. Nihal na shiga bedroom, lafiyar bed kawai ta bi ta kwanta don wani irin bacci take ji. Bangaren Sultan ko a falo ya kwanta saman kujera. Washe gari. A hankali Nihal ta zame bargon jikinta tare da kallon agogon da ke manne a ɗaki. Waro ido ta yi ganin ƙarfe 10, da sauri ta duro daga kan gadon, ganin leda a gefen bedside drawer ya sa Nihal buɗewa. Kaya ne da duk wani abu da za ta buƙata. Toilet ta shiga ta yi wanka a gurguje don burinta bai wuce ta ganta a gida ba. Ɗaure da tawul ta fito tana goge jiki. Ta shafa lotion, gown peach color, ɗinkin rigar kamar babu shape ɗinta ya fito sosai, ta yi kyau sosai. Duk da fuskar ta ba make up, kayan da ta cire ta tura cikin leda, a hankali ta buɗe handle ɗin ƙofar. Hango Sultan ta yi tsaye gaban dining yana ajiye abinci, sanye yake da suit ash, ya yi kyau sosai. Sajen shi ya kwanta ya lif lif, gashin kansa sai shining yake. Jin kamar ana kallon shi ne yasa ya ɗago da sexy eyes ɗin shi. Karab suka haɗa ido da Nihal, kawai da kai Nihal ta yi kamar mai neman wani abu. Cikin siririyar murya ta ce, "Ina kwana?" Kamar mai koyon magana Sultan ya ce, "Lafiya lau." Sannan Sultan ya ce, "Ki zo ki breakfast." Sultan ya faɗa a taƙaice. "Na ƙoshi, ni gida nake so na tafi," Nihal ta faɗa tana tsare Sultan da ido. Shi ma ɗin kallon ta yake, sun ɗau lokaci mai tsawo suna kallon juna sannan Nihal ta yi ƙasa da idanuwanta saboda kwarjinin da Sultan ya mata. Kawai da kai Sultan ya yi tare da jan kujera ya fara breakfast ɗin shi tare da yayin da ya dana sanin yi mata magana. Jin yunwa na ƙurƙusar ta ya sa Nihal satar kallon plate ɗin abincin gwiwa a sage ta ƙaraso tare da jan kujera ta zauna. Ran nan a haɗe. Serving ɗin kanta ta yi chips ne with pepper soup ɗin 'yan ciki. Hannun Nihal ta sa ta fara tura abincin dan ba ƙaramin yunwa take ji ba. Ta ƙasan ido Sultan ke kallon ta yana makin taurin kai irin na Nihal. Na nuna isa kamar ɗiyar wani. Goge bakin shi da tissue sannan ya ce, "Muna ta iya tafiya yanzu." Ya yi zancen yana kallon Nihal da ke ƙoƙarin kai lamar abinci. Kunya ce ta rufe ta, rasa yadda za ta yi gashi ita ba ta iya ce mishi ya jira ta ta ƙarasa cin abincin don kar ya raina ta. Sultan ne ya tsare ta da ido alamar ta tashi ko ta ƙoshi ko bata ƙoshi ba. Wannan ba damuwar shi ba ne.
Fasa kai lomar abincin Nihal ta yi, ta ciro tushu ta goge hannunta da bakinta, sannan suka fice. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, yau farin ciki, gobe akasin haka. Nihal ta ƙara wayewa, ta yi kyau, sai dai kullum tunaninta ta ina za ta ga jakar da su Ammi suka tsince ta da ita. Ko Allah zai ta samu lambar Anta Aisha ta shiga. Lokaci ya da ya kamata ta ga dangin mahaifiyarta ko ta samu nutsuwa. Kamar yadda Sultan ya ce wa Ammi zai nema ma Nihal lesson teacher, haka ya nema mata. But Arabic da boko sosai Nihal ke mai da hankali, tana mai ƙara jin ita ma ta san wani abu game da addininta da boko. Dan ba wani samun ilimi ta a hannun tsohon ba, in ban da iliminta na talla. Bangaren Baffa, duniya ta fara yi mishi zafi, kullum cikin fargaba yake da mugayen mafarke-mafarke. Kullum a razane yake tashi cikin dare. Gogo ko abin ya fara isar ta, don ko zaman lafiya yanzu ya kai karanci a gidan. Muri ko tun da ya aikata abin kunya suna dawowa daga asibiti da Nihal ya ishe shi da takaici. Abin da ya mata, haɗa kayan shi yayi, yayi ma Baffa ƙaryar cewa zai je birni neman aiki ya gudu. Sara ko ta lalace da bin maza, ba kama hannun yaro, musamman yanzu take SS1, dama can ba bokon take amfani da shi ba sai yawon banza. Malamai su matsa, 'yan tasha su matsa, in dai za a bata kuɗi, musamman yanzu da Gwaggo ta daure mata gindin iskanci, dan yanzu wata ran ma a gida take ba a gida take kwana ba. Abubuwa sun haɗe wa Baffa sun mishi yawa, gashi asirin da ya ma'aikatan gareji ya fara sakin su, dan har sun fara cewa biya su albashinsu yadda ya kamata, ko su ajiye aiki ko kuma su buga shi a kotu. Yau ma kamar kullum bayan ya shirya zai fita daga gida, Gwaggo ta biyo shi da sauri ta ce mai, "Malam, ni fa har yanzu na rasa gane kanka. Ina za ka baka ba da kuɗin cefane ba? Jiya ma haka ka sa kafa ka fice, to wallahi sisin kwabo na na gama sa ma cikin harkar gidanka. Na ma faɗa ma." Gwaggo ta zancen tana hura hanci. Fuske kwalar rigar shi Baffa yana cewa, "Wallahi Larai baki da mutunci. Biki san darajar miji ba kwata-kwata. Wai me yasa baki da tunani da kike cewa na baki kuɗin cefane? Ke baki da wani irin halin mijinki ya shiga, ke dai burinki a baki? Ki shiga taitayinki wallahi, kin san bani da mutunci, kin san halina farin sani." Shewa Gwaggo ta saki tana cewa, "Ta nemi kenan. Ka faɗi duk abin da zaka faɗi, kuɗi ne sai ka ba da. Kuma billahi lazi har da kuɗi na na ji zaka bani. Dan tsakanina da kai babu ‘yar haka, na gaya ma." Bakin da Baffa zai buɗe ne yayi magana, Sara ta shigo cikin gidan cikin shigar 'yan duniya na 'yan ƙauye, tana taune-taune, bakin nan ya sha jan baki. Hannunta riƙe da leda. Baffa ne ya daka mata wata uwar tsawa yana cewa, "Daga gidan uban wa kike, Sara? Gidan uwar wa kika kwana jiya?" Baffa ya irin zancen tare da yin kukan kura kan Sara. Gwaggo ce ta yi tsalle ta shiga tsakiyarsu tana hutu ta ce, "Dakata malam, kar ka manta wannan ɗiyata ce ba ɗiyar Habu ba. Ina ruwanka da ita da inda ta je? Ga wanda ya kamata ka bi ka tambayi gidan uwar wa ta je. Har ta kusa kashe min ɗa, ta gudu amma ba wannan ba. Yo in banda taɓarɓarewar renin hankali, ai ka san bata wuce gidanmu ko ma katangar ƙarfe da gidan kakanninta ne. Ko ka mata katangar ƙarfe da gidan kakanninta ne?" Gwaggo ta irin zancen tana huci. Hannunta na riƙe da Nasara ta ɓoye bayanta tana kumbure-kumbure tana wani girgiza girgiza, ita ba wasu kaya na zo a gani ba. Nuna ta Baffa yayi da yatsa yana cewa, "Wallahi tallahi yarinyar nan ta kwaso abun kunya ba a gidana ba, na faɗa miki." Wata iriyar shewa Gwaggo ta saki tana buga zani tana cewa, "Wallahi Anira ka tabi ka Tanimu, an faɗa maka kowa irin ɗiyar ƙanin ka ce Habu? Ita ce ‘yar iska wadda saboda tsabalar iskanci ta gudu, an neme ta sama ko ƙasa an rasa. Ni kwa ɗiyata tana cikin gida saboda tsabalar baƙin ciki irin naka, tun yanzu babu dangin naka, ka gama da yasu. Da baƙin cikin ka shine yanzu ka dawo kan ‘ya'yana. To wallahi nan gani nan bari, ruwar ta kur, aniyar ka tabi ka wallahi." Kada kai Baffa ya fice daga gidan, Gwaggo ta ja hannun Sara tana cewa, "Yau me muka samu diyar albarka?" Ɗaki suka shiga, Sara na ‘yan surutai game da idon da Baffa yake sa mata. Shiryawa Nihal take cikin black jeans and blue t-shirt, ta yi kyau sosai, turare ta feshe jikinta da shi. Sannan ta sa jan baki tare da yin fakin gashin kanta. Kasancewar Amina mai durum tana bacci, Basman na school. Nihal tana gama shirinta ta wuce part ɗin mom. Ɗauke da sallama a bakinta tana shiga, bayi na gani suna ta haɗa hada da na gwada musu aikin da ya dace su yi. Murmushin Nihal ta saki cikin siririyar murya da ta ce, "Umma, ina wuni, lafiya lau, yau malama taki bata zo ba ne?" Daga kai Nihal ta tana murmushi ta ce, "Mom fa?" "Tana kicin." Dan waro ido Nihal ta yi cike da surprise, me mom take a kicin bayan ga ma'aikata? A hankali ta karasa kicin ɗin mom da ke faman aiki kamar ba gimbiya ba. Bayi sai taimaka masa suke da yanke-yanken vegetable. Cikin sanyin murya Nihal ta ce, "Mom." Jiyowa ta yi, fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Daughter, yau lesson teacher bata zo ba ne?" Mom ta faɗa tana tsare Nihal da ido tana murmushi.
Shiru Nihal ce tana kallon Mom cike da abin mamaki, musamman yadda ta ga tana soya miya. Murmushi Mom ta yi tare da aje spoon ɗin hannunta, ta ɗora hannunta saman fuskar Nihal ta ce, "Daughter, kina mamaki ne Mom tana girki ko? Kamar ba 'yan aiki, kar ki damu, kin ji?" Janye hannuwanta Mom ta yi daga fuskar Nihal tana mai ci gaba da cewa, "Duk mulki mace da kyanta da kuɗinta, idan bata iya girki ba, to soran ki daughter. Kin ganni nan, duk sanda aka ce ranar girki na ne, bana bari kowa ya mai martaba girki, da kaina nake yi masa, saboda ba masu aiki su yi ma mijina girki bai da wata fa'ida. Ta nan ake yawan samun matsala da matan zamani, musamman ku masu tasowa." Murmushi Nihal ce tana mai taya Mom ɓara magi. Mom ta ce, "Kuma kin san wani abu, daughter?" Girgiza kai Nihal ce tana cewa, "Mom, sai kin faɗa." "Iya girki na sa miji ya ƙara son matar shi fiye da tunanin ki, daughter. Yanzu haka na tabbata idan mai martaba ya ci abincin nan, ko ba daɗi zai ƙara ji na a cikin zuciyarsa, tunda har bana bari bayi su yi mishi. Ya kamata a ce ke ma daughter kina kwatanta yi mason hakan. Ki daina yadda bayi na yi mishi komai, ko turakar shi ya kamata ki rinƙa sa ido, ki daina bari ana shigowa anyhow. Zai ji daɗi sosai, musamman da baya yarda da kowa, na san zai yarda da ke tunda yana son ki, kuma zai ji daɗin tsarin." Mom ta ida zancen a raunane. Of course tana sane da musguna mishi da ake ta hanyar cikin shi da shan shi, ta hanyar cin shi da shan shi. Bai da wani peace of mind. Nihal kaɗai za ta kawo ƙarshen wannan lamari. Shiru Nihal ce tana nazarin maganar ma a zuciyar tana cewa, ni ma watsa ne yake dan ba yarda yake da ni ba, amma sai Nihal ta yi murmushin yaƙe ta ce, "Mom, ai ni ban iya irin wannan girkin ba. Koko da tuwo na iya da shinkafa da wake sanda ina ƙauye, su kaɗai na iya, kuma insha Allahu zan riƙa kula da part ɗin shi." Murmushi Mom tai tana juya miyar da ke kan wuta ta ce, "Daughter, kar ki damu. Kin ji, a hankali zan fara koyan girki kala-kala har da na waje. Na ji daɗi sosai da kika fahimce ni, saboda part ɗin mijinki sirrinki ne." Wani irin daɗi ne lulluɓe Nihal dan ta ji Mom za ta koya mata abinci ‘yan gayu. Har ta yi hugging ɗin Mom haka Nihal ta zage tana taya Mom aiki a kicin, suna yi suna fira kamar uwa da ɗiyarta. Baka taɓa cewa uwar mijinta ce, hakan kuma na yin ma Nihal daɗi. Ko ba komai idan Sultan ya mata wulaƙanci, ‘yan gidan suna nuna mata kulawa. "Nazlin, ga wannan maganin, ki tabbatar kin zuma ma Sultan a cikin abinci ko abin sha. Na tabbata za ki sha mamakin yadda zai wulaƙanta Nihal a gaban idanuwanki." Gimbiya Zaliya ta yi zancen tana miƙawa Nazli ƙullin maganin hannunta. Amsa Nazli ta yi tana jujjuya maganin kamar kashi, tana wani yatsa na fuska. Can kuma sai ta yi murmushi ta ce, "Idan maganin bai yi aiki ba fa?" Nazli ta ida zancen tana tsare Gimbiya Jalila da ido. Murmushin mugunta Gimbiya Jalila ta ce, "Zai yi mayi ne, ni na faɗa miki, to shikenan. Amma ya kamata ki faɗa min nawa zan biya ki, saboda ni Nazli ba a min aiki kyauta, saboda bana layin matsiyata." Nazli ta yi zancen tana fito da bandit ɗin 1,000 daga cikin jakarta. Tsare ta Gimbiya Jalila ta yi da ido tana ƙara jin tsanan Nazli tare da jinjina irin rainin hankali Nazli ta yi mata. Allah ya ga abin da ya gani ya hana ta Sultan, ko ta aure shi ba ta baya damar wani ya raɓe shi ba. Murmushi Gimbiya Jalila ce tare da ɗaukar kuɗin zai ta aje saman stool tana juyawa ta ce, "Amma kin san tsakanin uwa da ɗiyarta babu ‘'yar haka." Juya idanuwa Nazli ta ce, "Akwai kasuwanci tsakanin uwa da ɗiyarta, kuma na san kina buƙatar kuɗi ne saboda baki da aikin fari balle na baƙi, sai dai ki ci na mai martaba da ɗanki. Su wannan gashi nan kanki ne, kina iya fara kasuwanci da kuɗin." Nazli na gama faɗin haka ta fice. Wani dogon tsaki Gimbiya Jalila ta saki tare da watsawa Yakumba kuɗin a fuskarta. Bayan su sun kammala da abincin kusan kala biyar sun jerawa a dining kafin a kai turakar mai martaba, Mum ce ta kalli Nihal tare da cewa, "Daughter, je ki watsa ruwa. Na san yanzu son yana kan hanyar dawowa. Kar ya dawo ya ji kina warin kicin." Yar dariya Nihal ce tana cewa, "Mom, ba fa da icen muke yin girki ba." "La daughter, banda dan ba da icen ba ne sai ki kasa yin wanka, maza wuce ki yi wanka. Ko na sa dara ta yi miki." Dariya Nihal ta sake tana rufe fuskar tana cewa, "Bari na je na yi yawa ko kefa. An jima ke da son za ku zo dinner tare." "To Mom." Sannan Nihal ta fice. Nihal na ficewa ta ci karo da Nazli ta ci kwalliya cikin wata gown mara har ƙasa, rigar shirt ɗinta jikinta ya fito ɗas. Bakinta ya sha jan baki tana tafiya komai na jikinta na amsawa. Gashin kanta ya nannaɗe kamar taliya a gadon bayanta. Da kallo Nihal ta bi ta, ganin ta yi part ɗin Sultan ita da bayanta na take mata baya sa Nihal ta baki tana cewa a zuciyarta, "Aikin banza, cusa kai ba kwarjini." Sannan Nihal ta ƙara gaba. Ganin motar Sultan a compound ya sa Nihal yin jim kaɗan kamar mai nazari, juyawa ce da sauri ta bayan Nazli. Nazli na isuwa bakin ƙofa, Bafade ya buɗe mata ƙofa bayan ta suka tsaya a waje. Sultan da dawowar shi kenan yana ƙoƙarin cire necktie ɗin shi a falo kafin ya ƙarasa bedroom.
Nazili ta shigo ta fafaɗa murmushinta. Nazili ta yi tana takowa cikin tafiyarta mai jan hankali har ta ƙaraso gaban Sultan, riƙe da waist ɗin shi ta yi tare da yi mishi light kiss a kumatu. Cike da shagwaɓa tana cewa, "Tunda baka neme ni yau ba, yau na zo da kaina." Murmushi Sultan ya yi har dimple ɗin shi yana lomawa tare da furta, "Nazili," cikin honey voice ɗin shi. Ya ci gaba da cewa, "Ba haka bane, aiki ne ya min yawa shi yasa." Tsare Sultan da ido Nazili ta yi, wani kyau da Sultan ɗin na ƙara ruɗa ta, musamman da ya yi murmushi mai kashe ta. Ganin kullum ƙara kyau yake, ya Allah, Nazili ta furta a zuciyar tare da cewa, "Kullum haka kake cewa, kai ko agogo sarkin aiki." Ta idan zancen tana tsare Sultan da ido da yake faman ƙoƙarin cire necktie ɗin shi. Murmushi ta yi ta ƙara ƙarasuwa kusa da shi har suna jin saƙon numfashin juna. Ga wani ƙamshin turaren Sultan da ya rikita ta, lalacewa ta yi gurin kallonsa, musamman da ya ƙasa da idanuwan shi. Eyelashes ɗinsa suka yi kamar ya sa. Cikin kisa da kisina ta ce, "Bari in taimaka maka." Murmushi Sultan yana cewa, "Ba sai kin taya ni ba." Idan zancen yana cire necktie ɗin. Ya zauna saman kujera, ta a baki Nazili ta kuma yi tare da cewa, "Ni fa zuwa na yi mu sha kofi, kwana 2 ba mu sha tare ba." Murmushi Sultan yayi ya ce, "Kamar kin san shi na haɗa yanzu kafin na yi taking bath, haɗa mana." Da sauri Nazili ta nufi dining area, jikinta har rawa ke. Ƙananan cup ta ɗauko ta sa saman ƙaramin tire tare da janyo flask ta zuba ruwan zafi cikin ƙananan cups ɗin. Kammala haɗa kofin ɗin ta yi, a hankali ta zuba hannu ta cikin gaban rigar ta cikin ƙullun maganin da Gimbiya Jalila ta bata. Tana waigen Sultan da ke ta faman latsa waya, hankalin shi baya kanta. Da sauri ta juye mishi duka maganin cikin kofi ɗin da ta haɗa, ta juya a spoon. Ɗaukan tire ɗin ta yi. Daidai shigowar Nihal tana sakarwa Nazili malalacin murmushi ta ce, "Sultan, har ka dawo?"
Tom masu sauraro, bari mu kwana anan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.